Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne daidai inda ta shigo cikin gida, duk suna falo, sallama kawai ta yi, ba ta yi ma kowa magana ba. Na yi hanyar ɗakina, ina ƙoƙarin shiga kenan sai na ji Dad ya ƙwala min kira, na dawo da baya. Na tsaya ƙerere, na ce masa gani, domin ni yanzu dukkansu haushinsu nake ji sosai. Ya Bilal cikin fushi ya ɗaga hannunsa zai mare ni, Dad ya hana shi, ya kalle ni ya ce, Ummi na zauna. Na zauna a gefen kujera, ya kalle ni ya girgiza kansa, ya ce, Ummi, daga ina kike? Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Ban kalle shi ba, na ce daga makaranta nake. Ya ce kin tabbata? Ya Bilal ya je neman ki makarantar, bai ganki ba. Na zumbura bakina na ce ina aji. Ya Bilal ya ce wallahi Dad ƙarya take yi, munafuka ce, ta fito kawai ta gaya maka gaskiya, ta gaya maka inda ta je. Da na je makarantar na ga ƙawarta Hanifa, na tambaye ta, ta ce min kin shigo amma kin fita, kuma har na dawo baki dawo ba. Ina kika je? Na kalle ya Bilal cike da tsanarsa, to mama ya dame shi da inda na je. Na shiru ban ce masa komai ba, sai harara kawai da nake aikin yi masa. Ya ce da ni, ba ni wayar ki. Na ce cabɗi, kamar ban ji abin da ya ce ba. Na wuce abina ina ƙunƙunai. Ya fisgo ni, ya ce da ni miƙo min wayar, ko sai na miki dukan tsiya. Na ɗauko wayar ina ƙoƙarin cire sim ɗina. Ya kawo hannunsa zai ƙwace wayar, muka fara kokawa. Ya zabga min mari ya fizge wayar. Wani matsanancin kuka na saki, na faɗa jikin momi ina ihu. Ta hankaɗe ni na faɗi ƙasa. Ta ce, dalla ni tashi min a jiki, maganin ki kenan, tunda ba kya jin maganar iyayenki. Da ja tsaki ta bar gurin. Raina ya ɓaci sosai, wato saboda na ƙi auren ya Nazim shine kuke tsanata ko? To ba na son sa, kuma wallahi ba zan aure shi ba, sai dai ku kai masa gawata kamar yadda kuke faɗi. Cikin kuka nake faɗin haka, wallahi ba zan aure shi ba, sai dai ku kashe ni, kuma ni ne zan yi auren nan. Na kuma ce ba na son shi, to idan ana yi dole ne zan gani. Dad da ke gurin haushi ya cika shi sosai akan kalamaina, ya ɗaga hannunsa ya zabga min mari, ya ƙara zabga min wani marin, har so uku yana mari na tare da kai min bugu yana faɗin, ashe dama ummi na baki da hankali ko? Kin san me kike cewa kuwa? Ni kike gaya ma wannan maganan? To wallahi bari ki ji in faɗa miki, daga yau kin bar ƙara fita a cikin gidan nan. In ma wani ke ziga ki ba sai ya ganki ba. Haka kawai kin zubar da dukkanin tarbiyyar da na baki. Ya dubi momi ya ce, daga yau sai yau ki sa mata matakan tsaro a cikin gidan nan. Duk wayoyin masu aiki ki anshe, kuma kar ki ƙara barinta ta fita, ko da makaranta ne ba za ta je ba. Na soke mata fita da zuwa makaranta. Duk kuma wasu masu shiga da fita cikin gidan nan ki sa musu ido sosai. Ya Bilal ya harare ni, ya ja tsaki ya ce, maza ki ɓace a nan gurin, shashasha kawai, wadda bata da hankali, mahaukaciya, bata san inda ke yi mata ciwo ba. Za ki wuce ko kuwa kin tsaya kina kallon mutane ne? Na zumbura baki, na yi masa kallon raini, na ce ina ruwanka da ni, kuma wallahi ba zan auri ya Nazim ɗin ba, tunda zuciyana ba ta muradin shi. Haka kawai ku takura wa mutum. Na yi tsaki zan shige, kawai na ji saukan bel a jikina, ya dinga zula min, sai ƙaran duka kawai kake ji zul zul. Ina ta ihu babu wanda ya kula ni. Momi ma sai cewa kawai take yi a ƙara mata, in dai ba za ta bi umarninmu ba. Haka kawai za ta ja mana zagi a gari. Lokaci ɗaya ki ɓata mana zumuncin da ke tsakaninmu da su Abba da Ummi. Ya yi min duka ciki da bai.
Duk jikina ya tattasa, ko ina ciwo yake min, har Dad mai tsananin sona a cikin gidan, wanda baya ƙaunar ya ga an ɓata min rai, yana gani ya Bilal ya yi min dukan tsiya. Sai da ya bar ni a kwance ina faman zuba ihu, amma bai ce komai ba. Abinka da ban saba ba, zan iya cewa tun da nake a duniya ba a taɓa min dukan tsiya ba sai ranar. Haka na kasa koda motsi a gurin, bare ma in tashi, ko hannuna ban iya ɗagawa, sai nishi kawai nake yi sama-sama. Mai aiki na ce ta zo ta kama ni, ta ɗaga ni, ta rirriƙe ni, ta shiga da ni ɗaki, ta bani magani na sha, sannan ta haɗa min ruwa mai zafi na yo wanka na kwanta. Ina ci gaba da kuka. A raina ina tunanin ashe dama mutanen gidan nan babu mai sona a cikinsu. Suna kallon yadda ya Bilal zai kashe ni, babu wanda ya masa magana, ya ƙyale ni, sai duka na kawai yake yi akan na ƙi auren ya Nazim. Na ƙara sakin wani kuka ina cewa, wallahi ya Nazim na tsane ka, ba na son ka, kuma ba zan taɓa son ka ba. Ranar da daddare na kasa barci, jikina ko ina ciwo kawai yake min, ga wani ciwon kai mai zafi da ya sako min. Amma duk da haka babu wanda ya kula ni, ba kuma wanda ya san halin da nake ciki, domin babu wanda ya leƙo ɗakin da nake. Mai aiki na ta kawo min abinci, sa'an nan ta gasa min jikina da ruwan ɗumi har na samu na yi barci. Washe gari na tashi babu ciwon kan, sai dai tsamin jikin kawai. Na yi alwala, na idar da sallah, na koma na kwanta. Sai 11 na tashi, na yi wanka, na saka kaya. Dije mai aiki na ta ƙara kawo min abinci. Na ci, na sha magani, ta zauna a gefe na tana kallo na. Sannan ta ce, ni kam Anti Khalisat, inda zan baki shawara ki ji, da na baki, ki bi umarnin iyayenki. Bin umarnin iyaye tamkar bin Allah ne. Ki yi musu biyayya, ki auri wanda suke so ki aura, sai ki ga kin samu gamawa da duniya lafiya. Za ki ga Allah ya taimake ki ta inda baki tsammani ba idan kika cire iyayenki daga cikin wannan kuncin. Ina faɗa miki ne ba don na isa ba, sai dai ina faɗa miki gaskiya ne. Don girman Allah ki yi haƙuri, ki bi umarnin iyayenki. Haka ta gama batutuwanta, amma ban kula ta ba, domin ni a yanzu ma na fara jin haushinta, don duk wanda zai bani shawara akan in auri ya Nazim maƙiyi na ɗauke shi. Kowa haushinsa nake ji a gidan. Ta tashi sub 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 ta fita daga ɗakina. Na ƙi fitowa, babu ruwana da kowa. Dije mai aikina ta ƙara shigowa da abinci. Ta ɗauki tsohon wanda ta kawo min. Zuwa can ta ƙara dawowa domin ta kwashi kwanuka. Daga yadda ta kawo shi haka yake. Ta tsaya tana kallo na. Ni kuma na ja tsaki na juya mata baya. A raina ina faɗin ba zan ci ba sai dai in mutu. Ni ma na gwammace in mutu ɗin da in auri ya Nazim, don ba zan aure shi ba. Gara kawai in ƙi cin abinci har in mutu, tun da dama sun riga sun ci, gara in mutu. Na yadda da in mutu ɗin. Can Dije mai aiki na ta ce, Khalisat, don Allah ki tashi ki ci abinci, kar ki sa wa kanki wani cutar. Tun safe baki ci komai ba. Yanzu ma gashi na ƙara kawo miki wani abincin, na iske na ɗazun baki ci shi ba. Da fushi na tashi ina cewa, dan Allah Dije, ki daina mun wannan maganan, ki ƙyale ni in mutu. Gara kawai in mutu, tunda kowa na gidan nan baya so na. Dan me zan ci abinci in rayu? Ki ƙyale ni kawai. Khalisat, ba son ki ba ne ba a yi, gaskiya ne ake faɗa miki, kuma ana gudun miki abin da zai je ya dawo ne. Cikin tsiwa nake magana na ce don Allah malama ki rabu da ni. Na ce miki ba zan ci ba ko ana dole ne? Da Allah ki wuce ki bani guri. Ta ce to shikenan, Allah ya baki haƙuri. Ta juya ta fita. Na yi tsaki na koma na kwanta. Momi na zaune a falo ta rabka tagumi. Aka yi sallama, ta amsa sallamar, ta sauke hannunta daga tagumin tana kallon waɗanda suka shigo. Su kuma suka zube a ƙasa suna gaishe ta. Ta amsa musu. Mufida ce ta ce, Momi, mun ga kwana biyu Khalisat bata zo makaranta ba ne, shine muka zo mu duba ta ko lafiya. Gashi kuma an fara jarabawa. Momi ta ce, ai Khalisat ba lafiya, ta yi fama da zazzaɓi ne. Maryam ta ce, asha, Allah ya sauwaƙe, Allah ya bata lafiya. Amma Momi, ya jikin nata? Momi ta ce ta ji sauƙi, ta warware, tana ciki, ku shiga. Suka shigo suka same ni zube a kan gado. Mufida ce ta ce, Allah sarki ƙawas, sannu, ya jiki? Allah ya sauwaƙe. Kwana biyu baki zo makaranta ba, ashe baki ji daɗi ba ne. Na kalle ta da ranannin idanuwa na ce, don Allah kun zo kuna ta cika ni da surutai marasa kan gado. Waye ya faɗa muku ban da lafiya? Maryam ta kai mun duka a kafaɗa na, kun ji mun ƴan rainin wayo. Wai tambaya na take yi, waye faɗa mana ba ta da lafiya?
To yanzu momin ki ta gaya mana baki ji daɗi ba, kin yi rashin lafiya. Shine ke kuma kike tambayan mu wa ya faɗa mana? Na ce to ni kam lafiya ta ƙalau. To me ya hana ki zuwa makaranta? Ta taɓe bakinta ta ce daɗi na ne ya hana ni zuwa makaranta. Suka ce daɗi kuma? Ƙwarai kuwa, shi ya ce daga yau ba zan ƙara fita ba. To don me? Don na ce ba na son ya Nazim, tamkar na faɗa musu ranar mutuwarsu. Haka suka mimmiƙe a tare suka zazzaro idanuwa suna kallo na. Babu wanda ya yi magana sai da suka kwashi wurin saƙon 30 suna kallo na. Sannan Maryam ta samu bakin magana, tana yi tana girgiza kanta. Ba kya son aurensa? Kanki ɗaya kuwa Khalisat? Anya, bakin haukace ba ne? Ko kuma aljani ne ya shige ki? Haushi takaici ya kama ni ganin yadda suka ruɗe. Na ce kai, ba na son wulaƙanci. Don na ce ba na son auren shi shine za ku wani tada hankalinku? Mufida ta ce dole mu ruɗe, dole kuma mu tada hankalinmu. Ai abin ne da mamaki, ba kya son auren ya Nazim? Tabɗijan, Allah ya kyauta. To me zai hana ki auren shi? Wani abin ya miki wanda bai dace a musulunci ba, ko kuwa halinsa ne babu kyau? Na ce da su ko ɗaya, bana da muradinsa ne kawai, ji ne a zuciyana bana son sa. Maryam ta ce ke malama, mun kasa gane abin da kike nufi, ki fito fili ki mana ɓaro-ɓaro kawai, ko za mu fahimce ki ta yadda za mu iya gane abin da kike nufi. Sannan na kwashe labarin tsab na zayyane musu abin da yake faruwa da ni. Mufida ta ce ba ki da hankali kwata-kwata, in ba rashin hankali ba daga kin haɗu da mutum kawai baki san shi ba, baki san ko shi wane ne ba, hasali ma wulaƙanta ki yayi, rana tsaka ki ce kin faɗa soyayya da shi, kuma sannan dan baki da kunya ki ce yanzu shi zaki aura. Anya da mutum ma kika haɗu kuwa, yadda kuke matukan son junanku ke da ya Nazim, sannan yanzu ki ce ba kya son shi? Na yi tsaki cikin jin zafin abin da take faɗa. Na ce wa ya ce muku ina son shi? Suka haɗa baki wurin faɗin da can baki son shi? Ta ce a'a, da ina son shi, yanzu ne kawai na ji ba na son shi. Kai ko da ambatan shi na ji an yi, wallahi raina ɓaci yake yi. Kai to bari ma in muku mai kankat, da dai in ga ranar da zan auri ya Nazim, wallahi gara in ga ranar mutuwata. Suka ce lallai abin babba ne, Allah ya kyauta ya kuma shirye ki. Na ce amin, in dai akan Umar ne. Kai bari ma ku ji, in dai ba a aura min Umar ba to na gummace in gudu in bar garin. To Allah ya kyauta. Maryam tashi mu tafi. Na kalle su na ce daga zuwa sai tafiya? Allah kuwa babu inda za ku je yanzu sai lokacin da kuka ƙa'ije na tafiyar ku yayi, sannan za ku tafi. Mufida ta ture ni ta ce ni ƙyale ni dan Allah mu tafi, domin ba za mu iya zama a gurinki ba, ba kuma za mu iya jure jin irin wannan maganganun ba, domin in muka zauna kafin mu bar wurin nan na lura za ki sa mana hawan ruwa. Kai Allah sarki ya Nazim har ya fara bani tausayi, Allah ya saka masa. Bari kuma ki ji in faɗa miki, wallahi idan baki auri ya Nazim ba Allah ba zai barki ba, domin Allah sai ya sa kanka masa. Ta taɓe baki alaman ba damuwarta ba ne. Ta ƙara da cewa Maryam dan Allah ki ara min wayanki in kira honi na. Maryam ta ja wani uban tsaki, Allah ya kyauta in baki wayana ki kira mayaudari. Na ce lallai ma Maryam, Umar ɗin nawa ne mayaudari? To in ba mayaudari ba menene shi? Wa zai zo yana neman aure a cikin aure? Ai ya riga ya san Allah ya haramta neman aure a cikin aure. To in ba mayaudari ba marar addini, waye zai zo ya nemi aure cikin aure? Na wabci wayarta na ruga da gudu, ta bi bayana ina mata dariya, amma ina tana cewa dan Allah ki bani wayata, ba da ni ba, ba kuma zan ba da wayana a kira ɗan cin amana da ita ba. Nai sauri na saki na kulle, tana ci gaba da magiya, ni banza da ita. Sa'an nan na daddana lamban Umar a wayar. Ringin ɗaya biyu ya ɗaga yana magana cikin magagin bacci. Na ce da shi ya yi daidai Umar, lallai dole kai barci, ka bar ni cikin tashin hankali, kai kuwa kana can kana barcinka. Ya ce oh baby, ban gane ki bane, na ji ki kwana biyu shiru. Na ce na kira ka ne domin shawara, wallahi har yanzu babu wata mafita, domin har yanzu babu wani nasara, gashi lokaci na ta matsowa, ya kake ganin za a yi? Na ce da shi to Umar, idan babu mafita mai zai hana mu gudu mu bar garin nan, mu je can mu samu wani malami ya ɗaura mana aure, mu yi rayuwar mu a can. Ya ce da ni a'a a'a no baby, kin gane ko auren muka yi babu albarkan iyaye a ciki, kuma ba zai yi tasiri ba. Za ki ga ko an yi Ba za mu yi zaman daɗi ba, za mu ta samun saɓani ne kawai. Haƙuri za ki yi, ki bi abin a hankali. Na ce, Umar, na gaji ne da halin da nake ciki, shi yasa na ce da kai kawai me hakan. Gashi kuma lokaci sai karatowa yake yi, kuma gashi an hana ni fita, sun kuma karɓe wayata. Yanzu ma haka wayan wata ƙawata ce ta zo gidanmu, shine na samu na yi amfani da shi na kira ka. To kin gane Khalisat, ki je wurin abban dad mana ki gaya masa abin da ke faruwa, wataƙila a dace. Na ce, anya Umar, da wuya, na san tsananin ƙaunar da suke wa ya Nazim, na san zai yi wuya su amince da buƙatata. Ya ce, ke dai ki je mana, ba na son gaddama. Na ce da shi ba na tunanin za a dace a nan. Ya ce, na faɗa miki ki je kawai, ki je ki same su ki musu bayani. Idan kin je kuma ki nemi waya ki kira ni, zan zo gurin mai shawara da ke. Na ce da shi to shi kenan, Allah ya bani sa'an fita. Ya ce to ki ƙoƙarta kin ji ko, ki samu sa'a ki fice. Na ce da shi to in na samu sarari zan je, sai mu gani yadda Allah zai yi. Ya ce to shi kenan, sai an jima. Na ce to ina son ka, ina son ka Umar, Allah ya mallaka mun kai. Ya kashe wayarsa. Na fito ina wa Maryam dariya. Maryam ta ce, amma Allah ya isa da kika yi amfani da wayata kika kira munafikin Allah, kuka yi munafincin ku, da izinin Allah ba zai ba ku nasara akan abin da kuke nema ba. Na ce oh dai, kin ki yarda in yi waya da masoyina da wayarki, kuma Allah ya bani sa'a na ƙwace na yi. Mufida ta ce Allah ya shirye ki. Na ce da ita amin tare da ke. Maryam ta ce mu dai mun tafi, ba ki ƙara ganin mu tunda baki ɗauke mu a bakin komai ba. Na ce saboda me kuka ce haka? To gashi nan mun baki shawara kin ƙi bi. Na ce shawarar ku da kuka bani ba mai yiwuwa ba ce, da ce mun kuka yi ga hanyar da zan bi in auri Umar to da na ɗauka, amma yanzu shawarar ku ba ta da amfani a gurina, yasa ba zan ɗauka ba. Mufida ta ce to mu dai mun tafi, Allah ya sa ki gane gaskiya, ki ji daɗin binta. Na ce to ku gaida gida. Suka yi wa Momi sallama suka fita. Momi ta turo ƙofa ta shigo. Jin shigowarta ya sa na miƙe daga kwanciyar da nake yi. Ganin Momi ne ya sa na koma na ci gaba da kuka. Ta zauna kusa da ni tana kallo na, ta ce ki tashi Ummi, magana za mu yi da ke. Na ce da ita to. Na miƙe na zauna a dab da ita ina share hawaye. Momi ta kau da fuskanta gefe, sannan ta fara cewa Ummi, abin da kike so ki jawo mana kenan ko? Ummi, ki ji tsoron Allah, ki kuma bi hukuncin da muka zartar. Kin san a rayuwar duniya babu wanda ya kai mu son ki, kuma ba za mu baki shawarar da za ta cutar da ke ba. Tunda kika ji mun dage akan ki auri Nazim, wallahi Nazim mai ƙaunan ki ne kuma mai addini ne, na tabbata ba za ki da na sanin auren shi ba. Ummi, ki yi haƙuri, in ma zuga ki ake yi ki daina ɗauka, domin ba za ta haifar miki ɗa mai ido ba. Ki duba ki ga yadda kika koma, duk kin yamutse kin rame akan wani ɗan iskan saurayi naki wanda baki san asalin shi ba balle halinsa. Ga wanda kika san asalin shi kuma kun samu fahimtar juna ke da shi, ki ce ba kya son shi a rana tsaka. Ummi, don Allah ki yi haƙuri, kar ki ba mu kunya. Don haka Ummi, ina son ki yi amfani da hadisin manzon Allah da yake cewa imanin ɗayanku baya cika har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To ko da wannan hadisin da na gaya maki, ki yi amfani, ki yi wa Nazim adalci, kin san yana son ki. Ki tashi ki ci abinci, kin ji Ummi? Na dubi Momi, ita ma ni take kallo. Na ce Momi, kin ce in yi ma ya Nazim adalci, in na yi masa adalci to ai an yi min zalunci, tunda zuciyata ba ta muradinsa ba kuma ta ƙaunansa. Momi ta yi min wani irin kallo cike da gargaɗi, ta ce anya Ummi, haka wannan tsinannen saurayin naki ya barki kuwa, yarinya mai ladabi, amma yanzu duk kin canza, kin ɓaci da rashin kunya, baki jin nauyin mu, duk maganan da ya fito bakinki sai ki dinga faɗa mana. Na miƙe na ce wallahi Momi, ba rashin kunya ba ne, gaskiya ne kawai nake faɗa muku da kuma abin da yake zuciyata. Wallahi in ba a aura min Umar ba, zuciyata za ta iya bugawa ko kuma in mutu. Momi cikin fushi take cewa ki mutu ɗin mana, in kin mutu sai me? Ja'ira marar hankali, shashasha kawai, wacce bata san ciwon kanta ba. Ana gaya miki gaskiya kina yi ma mutane rashin kunya kuma guduwa. Don Allah kar ki fasa, ba dai namiji ba ne? To duk abin da kika ga dama Ummi ki yi, kar ki raga mana, tunda kin riga kin zama abin da kika zama, ba ki jin magana ba kuma ki jin shawara. Duk inda kika je ke da kanki za ki dawo. Abinci kuma kada Allah ya sa ki ci, ai yunwa ba kanin ubanki ba ne ba kuma kanin uwaki ba ne. Ya Hashim ne ya turo ƙofa ya tsaya yana kallon Momi. Ya aka yi Momi? Na ji ki kina ta faɗa. Ta Ya ce, "Ka bari kawai, ni da wannan shashashen yarinyar ce na zo ina yi mata faɗa. Ka ganta nan ko abinci ba ta ci kwata-kwata, ka duba ka ga inda ta rame ta lalace." Ya katse ta yana cewa, "Ke ma momi, ina ruwanki? Ba cikinta ba ne? Idan ta ga dama ta ci, idan ta ga dama ta bari. Idan cikinta ya ce ta ci, baki san sanda za ta ci ba." Ya ja tsaki ya watsa min harara suka fita. Na ƙara sakin wani kukan. Cikin dare ciwon kai ya matsa min, ga cikina da yake kiran ciroma. Da ƙyar na laluba a hankali domin cikina yana min ciwo. Na shiga kicin na ɗauko abinci na zuba na ci. Amai ya goce min, nai amai, nai amai kamar zan mutu. Na shiga bayi na wanke jikina na watsa ruwa, sai na ji dama-dama. Na ɗauko magani na sha. Cikin ikon Allah sai na samu sauƙi. Kiran sallan asuba ne ya tada ni. Na yi sallah na shirya kayana, ina jiran gari ya washe. Kowa na gidanmu na ɗaki. Idan Allah ya bani sa'a sai in fito a hankali. Haka kuwa aka yi. Ina leƙowa na ga ban ga kowa ba, ban ga mai gadin gidanmu ba. Allah ya bani sa'a na fito. Ina cikin tafiya na ga su Dad da su ya Hashim sun dawo daga masallaci. Ne maza na ɓoye cikin wani gida na kusa da gidanmu wanda ba a gama gina shi ba har sai da suka wuce. Sannan na fito gudu-gudu, sauri-sauri nake yi don kar a biyo ni. To jama'a masu sauraron mu, duka duka nan za mu dakata mai sallama da ku domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kicin da take NDC Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Mas'ud Lawal Bi Karatu shi ya ɗauka mana sautin shirin. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.